In kai haka, ƙafarka ta kwanta ko? Ko? An lura da kyau jama'a? Ƙafarka ba ta kwanta baya ba? To ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka, kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita, ka yi a tsaka-tsaki haka. Kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a, an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka. A'a, tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka, haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzon Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ba ai kun ga yanzu ba lokacin sallah ba ne ba, gashi ƙarfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba, sai su je su tara mutane a masallaci, su ce ku zo mu koya muku sallah manzon Allah, duk da ba lokacin sallah ba ne. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan aka ga sallah ta yi kyau, komai ya yi kyau. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so uku ko fiye da uku, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta Alƙur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da ya fi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi. Amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karanta, sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka, sai ka shigar. Dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda biyar ko guda bakwai ko fiye da haka. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace, ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillahi, sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci. Akwai su, akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin ƙasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa, wani babban malami ne a Kano, ya fassara ta. Akwai kuma talhis, summary na ita talhisi na sifatin salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami shi kuma a yan wanda yake karantawa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema, sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya Larabci, dan abu da Larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka ji, ka gama zikirorin nan, sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka, Allahu akbar, sai kai haka. Wajen kabbara ɗagowa daga sujuda, in ka so ka iya kabbara ka tun daga sujuda, ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗago, sai ka yi zamanka. Ko kuma ka yi haka, Allahu akbar, sai ka zauna. Duk wanda ka yi ya tabbata. Mun gane wannan? Ɗaga hannun nan in ka yi yayi daidai, in kuma baka ɗaga ba a nan babu komai. A tsakanin sujuda guda biyu annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Saboda shi manzo Allah duk harkar shi addu'a ce, ibada ce, zikiri ce, istighfari ne. Wani lokacin sai rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli ghafirli, ko Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli, ko Allahumma ghafirli warhamni wajbirni warzuqni wa'afini. Allah ka gafarta min, ka ji kaina, ka bani arziki, ka yafe min laifuffuka na, duk asarar da ne Allah ka mayar min. Irin addu'o'in manzo Allah kaɗan daga ciki fa kenan. In ko karanta littafan can za ku ga addu'o'i iri-iri. Ina fatan mun gane. Sannan sai annabi ya sake ɗaga hannun wani lokacin, sai kuma ya sake yin sujuda kamar yadda ka ji mun yi ɗazu. Don annabi ya wannan ya gama sallah kenan, ya gama raka'a farko kenan.
Sai ɗagowa zuwa raka'a ta biyu. To in annabi ya tashi ɗagowa zuwa raka'a ta biyu,